Marabanmu da kasancewa cikin part 7. So wannan karo part namu zai yi sauri ne domin saboda mun yi losing na source code namu na style namu gabaki ɗaya, mun yi using entire style file. But na yi creating ɗin wani domin ba ma so ya tsaya, za mu ci gaba daga inda muka tsaya, ba ma so wani abu ya taɓa course namu kenan. So ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga zuwa ciki mu ga abin da za mu yi yau kenan. So already wannan shine source code ɗinmu, za ku ga sauye-sauye kaɗan amma komai daidai ne. Da wannan variables ɗin da nake kira na colors madadin da muke da wannan. Wannan gurin za ka masa adding z index in ka kalla wannan class ɗin a ƙarshe, class of menu all, z index shine last property nashi. So za mu yi adding nashi domin mu saka shi ya zama na z index of 100 domin ya zama a top ɗin, a saman kowane wannan, komai zai wuce ta ƙasan shi kenan. Irin scrolling zai kasance ta ƙasan shi kenan zai wuce. So za mu ƙirƙiri header sections. Muna da section kala daban-daban. So wannan rukunin za mu ƙirƙiri header section kenan domin abin ya tafi daidai kenan. Na gaya muku dama section ɗin da muke da su, muna da section uku da za mu yi. So a cikin section uku sai kuma navbar ita ce ta huɗu. Navbar mun yi ta separately. So wannan zai kasance za mu yi mun ƙirƙiri division biyu. Division ɗin farko empty za mu bar shi, division na biyu kuma shi za mu saka content ɗin da muke so, domin na ga za mu yi aiki da sabon technique, position absolute. Position absolute sabon technique ne wanda za mu yi aiki da shi a wannan domin isar muku da wani saƙo ku ga yadda tsarin sa yake kenan. So za mu shigar da tsarin p tag kenan. So after p tag namu, paragraph kenan. Bari mu ga me za mu saka ma paragraph ɗin. From vision to visible. So bari mu ga from vision to visible. So whatever dai kuma dai menene dai kai za ka iya sa abin da kake so a gurin, ko na rubuta daidai ko ban rubuta daidai ba. Wannan kai mai wannan tunda text ne kawai, syntax ɗin da nake aiki da shi kawai za ka kula da shi kenan. So sai mu saka division class of dec. It means short in description. So sai mu class of dec lorem 30, na buƙatar word guda 30 kenan. Instead of sai na tsaya na dubo word da sauransu, kawai na sa lorem 30 kenan. Shi kenan kawai abin da zan yi aiki da shi kenan. So lorem 30. So let's take a look. So now everything great, saboda ba ba container girma ba, saboda haka za ga ba za ga size nata ba kenan. Sai mu yi aiki da button domin mu yi adding ɗin learn more about website ɗin da muke aiki kenan. Kada ka yi tunanin ka gan shi empty kawai iya navbar muka yi komai zai tafi daidai yacce ake buƙata. Za mu yi styling nashi step by step. Ko ka cigaba da bibiyan mu a bidiyon mu, za ka ga yacce za mu yi styling nashi step by step. Babu abin da zai dakata. So za mu yi adding ɗin class of header one, header one, header, okay, la generally header ba za mu ba shi height of 100 VH, 100 view height shine 100 VH, 100 view height ma'ana tsawon device naka, ma'ana tsawon wayarka, tsawon computer ka, tsawon dai screen ɗinka kawai da kake aiki da shi shine view height na screen naka kenan. So za mu sake ɗaukan class of header, amma wannan karan header one shi za mu saka madadin mu saka header normal header. So da kun ga wannan su ne 'ya'yan header ɗin kenan. So mun saka under header one za mu sa masa width of 100 p 100%. Girman container nan da yake ciki kenan, daidai girman ta, height of 100% shi ma height of 100%. Ma'ana tunda wannan yana cikin wannan ɗin header, yana cikin container header, so zai kasance girmansa daidai da 100 bh, faɗin sama daidai da faɗin container header, tunda shi header 1 ne, kamar ɗaya ne ga header, tunda yana header 1. So background image za mu sa URL, sannan mu nemo location na image namu kenan. So da akwai folder da na ƙirƙira tare da images ina da zan yi aiki da su, kai ma ka nemi naka domin ba zan baka image ba. Ba zan baka source code ko image ba, kai ma ka je kai naka da kanka from scratch. Shi ne zai tabbatar da ka bibiyan abin da nake. So na ɗauko sunan image ɗina cut x cut like hyphen dash xl dot jpg. Dot jpg yawa shine extension na hoto kenan, dot jpg. So na saka shi, sai kuma yo, so what happened? Wait a minute. Kuma ya zo amma hoto bai zo ba, hoto bai zo ba, hoto bai zo ba. Bari na sake duba source code ɗina. Yo, okay, ban kira folder ba, na tuna cikin folder yake, images slash sannan na kira hoton da nake so. Ina cikin folder yake kenan. Images slash inda zan kira hoto na kenan. So yanzu na kira shi, idan muka duba za ga zai kasance hoton ya yi appearing. So na hoton, kun ga hoton ya zo kenan ya ƙaraso. Amma za ku ga hoton kamar like ta yiwu ya ƙasa ko ya sama. So duka wannan so easy za mu yi fixing ɗin wannan issue ɗin domin a magance wannan matsala ta hoto kenan. Kawai ku cigaba da biyo mu, za ku gani yadda za mu yi shi. So zai hoto ya zo, za mu je zuwa text editor namu, za mu saka ma hoto muga background position a mai da shi center, ya dawo tsakiya. Ma'ana kenan ta kowane ɓari a cover, wait, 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 wait a minute. Ya fi center yau. Background center. Ya zama cewa background ɗin zai tsaya tsakiya, sai kuma object fit cover. Ma'ana hoton ya kasance tsakiyar hoton. Ma'ana ya cika container shi daidai wa daidai hoton. Ko da ma'ana size nashi wani square ne, wani rectangle, amma zai ba da cif cif, ya ba da ma'ana size ɗin da ka ba girman container. Ma'ana mun ba 100 BH, zai kasance daidai da 100 BH. So shi yasa kun gani ya kasance daidai da aka ja shi normal. Yanzu haka ba mu scrolling ba, za ka ya kasance daidai da girman screen ɗin na'urar komawa yake aiki da shi kenan. So ko nace daidai da girman browser nashi kenan. So 100 BH kenan. Filter blur, za a yi blurring ɗin hoton kamar irin raɓa haka. Hoton 3 pixels. Let's take a look. Yo, ga shi dai 3 pixel ya hau. Kun ga hoton ya yi blurring, ya ɗan ba da wannan. So bari mu kuma mu ga. So zan sa position header 2. Ina, where is header 2? Yes. Position absolute zan saka wannan kenan. Domin na so ya kasance a saman wannan hoton. A kan hoton nake so na gan shi madadin ya kasance a ƙasan hoton. Bari mu ga. So design bai hau ba. Let's take a look back. Bari mu kuma editor namu mu ga me yake faruwa. So cikin editor namu shi ma nan bari mu bashi position absolute. Shi ma ya kasance position absolute. Oh, let's check look. Yau, now design ya hau successfully. Gashi kana gani design ya hau kan ya kasance position absolute. So bari mu je mu gyara design namu kenan. Za mu saka masa, bari mu ga margin. I think margin ko padding wanne ne zai yi. I think mu saka masa padding. Space ta ciki madadin space ta waje. So za mu saka masa padding top. Mu rabo shi daga sama saboda yana ƙarƙashin menu bar. Menu bar tana da Z index. So amma yanzu mun rabo shi over 100. So yeah, take a look. Yep, 250. So let's say padding left. Mu rabo shi daga ɓangaren shi na hannun hagu kenan. Padding left. Let's take a look. Oh. Yo, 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 yo. Kamar yayi ƙasa sosai. Bari mu ga, bari muyi reducing ɗin wannan zuwa, bari mu ga 150. Yau yanzu yayi. Za ku ga da akwai space ta ɓangaren hannun hagunka, za ka ga space nashi ya dawo, ya ba da space daga farko. Sannan shi kuma wannan ya aka saka masa wannan. So bari mu kira kowane class ɗaya bayan ɗaya. Za mu dinga kiran class muna styling nashi domin ƙara bawa abin karsashi kenan. So na gaya muku cewa header 1, header 2 dukansu kun ga, na kuma design ɗin zai kar ya zama complicated. Za ka ga kowanne na bashi position absolute, amma za ku ga ɗaya kan ɗaya. Ma'ana design ɗin ɗaya yana top ɗin ɗaya. So it's okay, kada ka samu damuwa, haka tsarin yake. In har ka kula ka gane yadda za ka yi aiki da shi, it's not like complex. Ba zai wani baka wata wahala ba. Idan kuma kana tambaya, ka jefa min ita a sashen comment ko kuma ka je zuwa group ɗina na Telegram. Community namu kenan. Ka jefa tambayarka tare da neman jiran amsarka daga gare mu. So font size ya kasance a girman rubutu. So sai mu bashi 40 pixels. Font family Impact. I like Impact so much. Ina son Impact. Shi yasa zan saka Impact a ma'ana font family. Font family nau'in rubutun da kake so za ka saka masa kenan. So kun ga na saka masa from vision to visible. So let's take a look. Everything good. Kada ka manta design ɗin nan kawai yana zuwa daga kaina ne, ba wai na yi structure nashi ba ko wani abu. Kawai just ina zuwa da kaina ina yin shi kuma step by step, gashi nan kuna gani muna tafiya akan HTML course da muke samarwa kuma da harshen Hausa. Kada ka manta wannan haɗin gwiwa ne da IT Exploit X da kuma 3D Coders suka yi collaboration together suka nannago muku wannan course ɗin tare da haɗin gwiwar YS Ma'aji Graphics, wanda ya ce to mu samu mu danƙaro muku course mai zafi guda ɗaya. So bari mu koma nan, za mu sa masa width, ma'ana faɗi, faɗi kenan. Ya width. Width ya kasance faɗi kenan. Mu ga kamar me za mu saka masa 30 pixels or 300. Bari mu gwada 300 pixels. So da rubutun paragraph ɗin da yake ciki muna so mu kamar like ya zamana cewa da akwai adadin girman shi. Ba zai wuce wannan size ɗin ba. Gabaki ɗaya zai tsaya iya wannan. Bari mu sa 300 pixels. Sai mu duba mu gani idan ya yi shi kenan, idan bai ba sai mu ƙara. Wannan bai ba. So bari mu ƙara masa girma. Yo, yo, yo. 600 pixels. Yauwa. So now gashi dai ya fi daɗin kalla ko a fuska. So haka ma yayi. So sai mu saka masa margin top and bottom 10 pixels, left and right 0. So kun ga iya sama faɗin margin ɗin ya ƙara, sama da ƙasa banda gefe da gefe kenan. Shine amfanin aiki da wannan shorthand ɗin kenan. Ma'ana taƙaita rubutun madadin muyi padding left, padding right, padding top, padding bottom huɗu, sai muyi aiki da tag ɗaya kenan domin sauƙaƙa abun kenan. Don mu kawo shi ya zamana cewa simplest way and easy, za mu iya saka padding da margin duka ta cikin siga ɗaya kenan. So let's take a look, muga. So let's take a look. So bari mu kira button. So da yanzu shine button, yanzu shine target ɗinmu na gaba kenan button. Ma'ana madanni kenan.
So madanni ga yadda zai kasance kenan button width of 40 pixels and the height of 20 pixels. So let's take a look to see ya yake. Oh my God. Wannan ya ɗan bada mishkila, bari mu ga. Bari mu sauya height ɗin nashi da width ɗin shi mu ga. 50 pixels. Let's look. Same, little bit different. Daidai ne, babu wani bambanci amma mai yawa. So bari mu koma nan mu ga. 600 pixels. Bari mu ga 100 pixels mu ga ya zai kasance kenan. So 100 pixel is okay. Idan ka duba 100 pixels zai yi shi kuma wannan sai a mai da shi height nashi 40 pixels. Eh, a barshi a 40 pixels kenan. Height ɗin nashi ya zamana cewa height ɗin shi ya yi ɗamfara da yawa kenan. So border radius mu saka mata radius kenan. Ma'ana ƴar kwanar kusurwar shi kenan, border radius. Kasance 10 pixels kusurwarsa kenan. Na reducing ɗin girman. Shi ma wannan reducing nashi height ɗin nashi. Let's take a look. Now everything is good looking when you see the button. Button is ready now. And let's see. Border. Wancan hoton yana da preview na muka duba za ka ga da akwai wannan baƙi, to dole sai mun saka border solid color white. Mu sa masa border solid color white, ma'ana iyakarsa. So kun ga yanzu gaba ɗaya ya dawo fari kenan. So abin da dama ya kamata mu yi masa kenan. So kada ka manta ka cigaba da bibiyan mu step by step domin ganin abin da yake faruwa, kuma kada ka sake ka tsallake saboda za ka yi losing ɗin wani ilimin da kake buƙata. Aka ce font weight bold. Za ka iya saka font weight tun daga 100 har zuwa 700. Tun kuma fiye da haka. Amma dai font weight kamar kaurin rubutu kenan yake nufi. Domin za ka iya kowane rubutu adding ɗin irin wannan. So instead of na sake rubuta code, bari na yi copy kawai na pasting ɗin wannan. Za ku ga kusan the same, kawai zan sa pseudo class, class ɗin nake so hover kenan. Domin kowa ya yi hovering nashi ya bashi sauyi, ya bashi alamar cewa eh lallai ya yi hovering ɗin wani abu, ma'ana ya ɗora wani abu arrow shi a kai kenan. Zan mai da kalar shi ta koma var primary color. Shi kuma wannan mai da shi hover, kuma mai da shi var secondary color. Domin ko da yaushe aka taɓa shi zai nuna cewa secondary color ne zai apply ko primary color kenan. So ɗaya daga cikin hikimu na CSS kenan. Kada ka yi tunanin wai za ka iya haddace wannan dukansu a lokaci ɗaya. A'a, ka yi tunani dai kawai cewa dai kana so ka zama wanda yake da skills akan wannan, so it's okay. Za ka yi shi. Muna muku albishir cewa da akwai course namu na networking wanda haka yanzu muna shirya shi ne. Da zarar mun gama HTML and CSS za mu fara jefa muku course ɗin networking, shi ma kuma ku ci gaba da cin karo da shi. So border color ɗin shi ma background color na mai da shi wannan, tunda border ita ma wannan kalar ce. Su kuma kalar rubutun ciki na mai da shi fari kenan. Yauwa. Dalili shine ta haka ne kaɗai zan iya sauya wannan. Bari mu je mu duba mu ga. Background color. Oh, ban saka masa background ba, var primary color. Ka danna alternate sai ka danna arrow sama ko ƙasa zai ɗauke maka shi. So wannan shine cikakken design. In kai baƙo ne ka daure ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar mu ɗora sabon bidiyo za ka sani.
Kuma ka cigaba da bibiyar mu a channel ɗinmu domin samun ci gaban wannan step by step kenan. Kuma da hallau da akwai course ɗin networking wanda muna nan muna gab da fara sakin shi for free 100%, da akwai Hausa version, da akwai English. Na faɗa muku wannan collaboration na IT Exploit X 3D Coders da kuma YS Magic Graphics suka taƙarƙare suka kawo muku wannan part 7 ɗin.